الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya so kan mana da ruwan sama a wannan rana ta 1 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 21 ga watan 8, shekara ta 2023 Nasaniya, wanda a yau dacewa yi mun dawo hutu mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam. Amma kasancewar ga ruwa yana soka, kusan shine za mu ce na farko, in ma wani ya soka da daddare ne, amma wanda ya sauka da ɗan yawa dai, ko dai na ɗaya ko na biyu a irin wannan lokaci da ake tunanin haɗe sallah, shi yasa muka ga dacewa ya dace mai bayani akan hukuncin haɗe salloli yayin saukar ruwan sama, don ya kasance ibadanmu muna yin ta ne bisa dalilai. Komai kake ya kasance ga hujjarka a ƙasa, ya kasance ba abin ka hujja kamar yadda ake faɗi. Manufa duk abin da za ka yi ga dalili a ƙasa. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga yadda magabata suka aikata. Da haka wannan karatun namu zai yi mana bayani akan hukuncin haɗe salloli guda biyu. Mun ce salloli guda biyu, azhar da la'asar, magarba da isha, waɗanda suka kasance kusa da kusa. Ba wai ana nufa a haɗe asuba da azhar ko isha da asuba ba, ba su da alaka. An gane? Azhar da la'asar, ƙarshen lokacin azhar shine farkon lokacin la'asar. Magarba da isha, ƙarshen lokacin laluri na magarba shine farkon lokacin isha. To saboda haka, menene hukuncin haɗe sallolin nan guda biyu bisa sababin saukar ruwa ko kuma gari irin na Turai da wasu ƙasashe na Larabawa saboda saukar ƙanƙara, ko kuma saboda tsananin sanyi? Tsananin sanyi, kana nan baka ana tsananin sanyi, kai baka rayu a inda ana sanyi ma ba a fita ba, in ka fita sai a hankali. Sai sa baka je mutanenmu suna cewa in ka je wajejen Ukraine, Rasha, sai kana shan giya ba, ko ba ka ji a cayan ba ka shan giya ba za ka rayu ba, kuma ƙarya ne, laule ba sa shan giya suke rayuwa. Amma dan dai a maida ka ɗan iska sai a ce ba lalle lalle sai ka sha giya. In baka sha giya, in ka sha giya saboda bala'in ta daman giya kala sha za ka fara gumi, kai ka san abin da yake cikin ta bala'i ne. Kawai kana shan giya sai mutum na shan giya sai gumi. To shine wai sai daidai da wayeza ta wannan waza, wanda wannan kuma ba addini ba ne. Almuhim dai, menene hukuncin hada sallah idan ruwa ya sauka ko kankara ko tsananin sanyi? Malamai tun a baya, tun da matsala ce wadda ba ya faru ya bace tun a baya, daman haka yanayin Allah ya shi. Wasu wajejen kankara, wani wajen tsananin sanyi, wani wajen tsananin zafi, wani wajen kuma ruwa ake yi mai tsanani, wani wajen matsakaici. To malamai sun yi bayanin uzurorin da ya halatta a hada sallah Sa'an a tafiya ne ko kuma sallah ce saboda tsoron abokanan gaba ko rashin lafiya ko saukar ruwa ko tsananin sanyi ko saukar kankara da ababe makamantansu. Sun yi bayanin kuma inda bai halatta a hada sallolin ba. Sannan sun yi bayanin cewa inda ya halatta a haɗe sallolin an yaka ne domin a ɗauke damuwa da takura ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shari'a ta Allah subhanahu wataala tana ɗauke mai damuwa da takura, kuma yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ce bai sanya akan addini akan ku wani abin haraj, manufa damuwa ba, da ka shiga cikin wani yanayi na ka ji baka jin daɗi. Don haka malamai jumhur na malaman fiqh, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, sun tafi akan me halaccin hada salloli guda biyu idan wani uzuri ya zo. Amma al'ahnaf, Hanafiya, sun tafi cewa ba a haɗe tsakanin salloli. Su suka ce saɓaninmu suka ce sai dai tsakanin azahar da la'asar, mu kuma mafi yawancin mai magariba da isha. Su haka Ahnaf suka tafi, azahar da la'asar. Amma jumhur sun tafi akan kowace sallah ma, azahar da la'asar da magariba da isha, sun tafi akan halaccin yin haka. An gane? Suka ce sai dai a haɗe tsakanin azahar da la'asar jam'u takdim, manufa a lokacin sallah azahar a jawo la'asar. Suka ce a ranar Arafa, 9 ga watan Zulhijja na wannan watan. An gane? Suka ce tsakanin magariba da isha shi ma ya halatta a Muzdalifa. Iya nan Hanafiya suka faɗa. To almuhim, za mu shiga cikin bayanai, duk da yau za mu ɗan tattauna akan mazahib, mazhabobi, abinda suke bayani akan uzurorin da ya halatta a hada tsakanin salloli guda biyu saboda tsananin saukar ruwan sama ko sanyi ko kankara ko abin da muka ambata. Na ɗaya, malamai sai magana akan saukar ruwa da kankara da kuma sanyi. Shin uzuri ne na a haɗa sallah? To Malikiya da Shafi'a da Hanabila sun haɗu akan cewa lalle ruwan da zai jika tufafi ya sanya kuma wahala shiga cikin damuwa idan an fito sallah, to wannan uzuri ne na haɗa tsakanin salloli guda biyu. Suka ce misalin wannan uzurin shi ma yana hawa kan kankara da tsananin sanyi, kankara da tsananin sanyi. Inda akwai waɗannan ababen, suka ce a haɗa tsakanin sallolin guda biyu. Domin me? Domin kada al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga cikin damuwa. Wani za ga duk tsananin ruwa da ake zai fito yi sallah. Ka san ba Allah kai ka ɗora kanka, Allah bai wajabtawa ba ko sallar Juma'a ce. Amma ka zo ba wanda ya hana ka, amma ka san fa ba wajibi ba ne halartar sallah a wannan lokacin, saboda musulunci ba damuwa da takura a cikinsa. Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, Allah ya gafarta masa, yana cewa a cikin littafinsa Al-Mughni, yace: wal matarul mubihu lil jam'i, ruwan sama da yake halatta hada salloli guda biyu, yace me? Yace huwa shine ma ya bullu athiyab, wanda yake jika tufafi. Kana fitowa kafin ka zo masallaci tufafinka ya jike. Yace Wa talhaqu al-mashaqqa, sannan mutum bil khuruj fihi, mutum ya haɗu da takura wajen fita domin yayi sallah. Wata takura da akwai mutanen da daga gida in zai zo masallaci ana ɗan yayyafi sai ya yi mura, ko ya ruwa da ke ci zai yi mura, kaga ya shiga cikin damuwa. Wannan yin sallah a cikin jam'i ya sauka a kansa, an gane? Da wanda zazzaɓi ma zai, da wanda ababe masu yawa. Ya ce mana wa amma dhillu wal mataru al khafif, ya ce amma kaga irin ɗan ruwan nan wanda ba shi da yawa, alladhi la yabullu athiyab, wanda yana daga kafin wani ya dago wata wancan ma ya bushe, baya sanya tufafi ya jike. Malam ya ce mana fala yubih, ba a halatta hada sallah a cikinsa. An gane? Yace wa thalju kal madari fi zalika, haka nan saukar kankara kamar hukuncin ruwa ne shi ba a haka, li'annahu fi ma'anahu, domin yana cikin ma'anarsa. Me yasa aka halatta hada tsakanin sallolin guda biyu? Saboda kada a shiga cikin takura. Kankara ba ita ma haka, da hukuncin su ɗaya. Yace wa kadhalika albardu, haka nan tsananin sanyi. Saboda me? Saboda za a samu damuwa, a samu takura, musamman wajejen da ake tsananin sanyi. Saboda haka malam ya mana bayanin halaccin yi. Haka nan al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, Allah ya gafarta masa, yana cewa a cikin littafinsa al-Majmu' ya ce wala yajuzu al-jam'u illa fi matarin yabullu thiyab, baya halatta a haɗe sallah tsakanin azhar da la'asar da magariba da isha, ya ce sai dai a ruwan da in ya sauka zai jika tufafi. Yace wa amma al-mataru alladhi la yabullu thiyab, amma ruwan saman da baya jiga tufafi, ba zai jiga tufafi ba, ya ce fala yajuzul jam'u li ajli, baya halatta ame a hada sallah saboda wannan. Haka ne ya sake cewa wal jam'u bi udri al madari wa ma fi ma'nahu min al-thalj wa ghairi. Yace hada sallah saboda uzurin saukar ruwan sama da abin da yake cikin ma'anarsa na kankara ko waninsa, ya ce ya juzu, ya halatta liman yusalli jama'atan, ga wanda zai salla cikin jama'a fi masjidin, ko kula a masallaci, yaqsudu min ba'du, wanda inda biya ka ba daga ba zai dawo ya sallar la'asar ko ya sallar isha. Yace wa yata'adha bil madar fi tariqihi, a hanya kuma zai haɗu da cutarwa a hanyarsa saboda saukar ruwan saman nan, musamman irin layin nan namu, kato an yi ruwa diya ciccika hanya, sai kana tsallaka garin tsallaka wani wajen ma da santsi, sai dai a tsinto ka a cikin kwata, ko ba gaba ko ka je da ƙeya, sai dai ka ga wayo Allah ka tabbatar Allah sallu baba an tafi ɗago shi, kuma kai ma kana bi a hankali kanka su kai ma faɗa kan baba, kuma a sake samu wata matsala ta daban kuma. An gane? To da haka al-Imam an-Nawawi ya ce wannan shi ma ya halatta. Amma ku kula, wannan da wasu wanda suke ganganci, yana shagon ɗinkinsa shi da mutanensa sun yi sallar magariba ana ruwa, sai su ce za su haɗa isha, malam masallaci ake magana. An gane? Ba wanda ya hana ku saboda ruwa ya sauka a ce ba za ku yi sallah ta jami'i a wannan wajen ba, ba ya halatta. Kuna da uzuri, tunda kuna da yawa ba za a ce kowa ya sallarsa daban ba, ku yi sallar ku, amma haɗe sallah a'a. Wasu fa a gida ma ɗaya suke, ana fira kawai sha yawwa alhamdulillah, kai ku zo ba haɗe tsakanin a to ina za ku je, me ce damuwa? An gane ko? Da haka ba a haɗe sallah a yau wannan, sai wanda za su yi sallah a masallaci, inda ba su haɗe sallah ban an tafi dawowa za ta bi za ta takura musu. Amma yanzu kai kana cikin gida, In isha ta zo za ku sake haɗe sallah, to za ku sake yin sallar isha ita kadai. To menene abin takura? Kawai ka fito daga ɗakin ka ku haɗa falo ku yi sallar shine abin takura? Da haka wannan yana uzuri ne ga wanda suke sallah a masallaci. An gane ko? Na haka nan a Sheikh Al'abi Al-Maliki, Allah ya gafarta masa, a cikin littafinsa a Tamar Dani sharhu Risalata Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani, Allah ya gafarta masa, yake cewa fal matsaw manufa mala ya kama magana Hanabila na farko, sai kama na biyu magana Ash-Shafi'iyya, na uku kuma wannan magana ce ta 'yan Malikiya, 'yan mazhaban mu ko? Na'am. Yace fal matsaw, shi ruwan sama, sababun lil jam'i bainal maghrib wal isha, sababi ne da ake hada tsakanin magariba da isha. Yace alal qawlil mashhur, absa magana mafi shahara, bi sharɗi, da sharɗin ay yakuna wabilan, ya kasance mai jika tufafi, shine wabilan, ai kathiran, mai yawa. Wa huwa alladhi yahmilu awasid an-nasi ala taqdiyati ar-ras, shine wanda yake sanya mutane su dinga lulluɓe kansu. An gane? Za ga mutum ya ɗauko lema ko ya ɗan ɗauko buhu ya ɗora, ko me alamar ruwan kaɗan ne ko me yawa, ba laifi, yana da yawa. To irin wannan ruwan mala ya ce shi ne ya halatta a haɗa tsakanin salloli guda biyu. Ya ce wa sawa'un kana waƙi'an aw mutawaqqi'a, shin wannan ruwan yana zuba ne ko kuma ana tsammanin wannan hadarin fa in ya balle ba lokacin tsayawarsa? An gane? In an duba ruwan gashi nan sha, sai a haɗa sallah. An duba an ga wannan in ya balle ba ba za a fito sallah ba. To shi ma a wannan yanayin babu laifi, in ji malam dan Malikiya. Ya ce wa yumkinu, haka nan zai yi ilmu zalika, musan haka. Ta ya za mu sani? Ya ce bil karina, da me? Da yanayi da karina. Saboda jiya an yi irin hadarin nan da ruwa ya ɓarke, ba mu iya fitowa ba. To wannan hadarin irin na jiya ne, tunda baka da tabbas zai sauka a yanzu ko zai sauka da yawa ɗin, watakila sai ƙarfe 2. Sai ga wani lokacin hadari ya halu kamar ruwan zai sauka, kamar yadda yau muka ta rana ko gaba ɗaya hadari, duk wanda ya kalla zai ce kai, wannan fa zai mai in ya balle zai za a jima ana yinsa. Ni ma ina wajen aiki ina gaggawa mai matsala da gida, har yanzu kaga sai ba magarba Allah ya kawo ruwan da ya kawo bisa ikonsa da hikimarsa subhanahu wataala. Da haka ko dai ruwan yana sauka ko kuma ana tunanin zai sauka, in ya sauka kuma ana tunanin mai yawa ne, babu laifi. An gane? Babu laifi. To da za ka yi sallah bai sauka ba, ba ka da laifi, shi kenan, ba sai ka maimaita baka ce kaga an haɗa sallah kuma ba ruwan, babu laifi aka haka. Mala ya ce wa mithlu al-madari, misalin ruwan sama wajen uzuri, ya ce a thalju, haka nan kankara, wal baradu, da me, da tsananin sanyi, su ma suna da wannan hukunci. In kankara tana zuba, wasu ƙasashen fa da kake gani kankara za ta zuba, in ka kulle gidanka gari ya waye, sai dai kai waya a zo kana bayanin direction ɗin ƙofar gidanka, saboda ta liƙe gaba ɗaya, ƙofar gidan ya liƙe, sai an zo ko da mota ko da yanayin dai girman kankara a sassare sana buɗe ma ƙofa ka yi waje. Wani garin hanya ma kwalta sai an zo da ƙugiya ana kwashe shara, abin nan kankara, kamar yadda ake kwashe shara, ana tafiya ana kankare ana zubarwa, sannan za ka ashe titi ne. Da baya wannan ba kai saba ko in ka zo da mota ka kawo, yadda ka san kana hawa kan dutse haka zai kasance. Wataƙil kawo wani wajen ya wulla ka gaba fitowa kai ba kai laka waje. Allah ya kiyaye. To kaga mun samu maganganun waɗannan malaman. Haka nan Ibnu Uthaymeen, Allah ya gafarta masa, yana cewa idza kana hunaka matarun, Yace idan ya kasance an samu ruwa ya bullu athiyab, wanda zai jiga tufafi, ya ce li kathratihi wa ghazarati, saboda yawansa da ƙarfinsa. Yace fa innahu yajuzul jam, ya halatta a wannan lokacin a hada tsakanin salloli. Fa in kana mataran qalila, ya ce amma in ruwa ne dan kadan, la yabullu thiyab, baya ba zai jika tufafi ba, fa innal jam la yajuz, hada sallah baya halatta. Wannan dan yayyafin nan ta ce malam hada mana sallah, sai ka leka ka ce a'a malam ai uzuri ne, ai wannan ai ruwan kaɗan ne, ai zai iya barkewa, a in ya barke ɗau a ga yadda za a yi, ko ba haka ba? Da haka baya halatta in ɗan kaɗan ne. Ya ce li'anna hada nau min al-matari la yalhaqu al-mukallaf fi mashaqqa, domin irin wannan nau'i na ruwa baya sanyawa baligi ya kasance yana da zai sha wahala, fitowa zai ya harkokinsa ba lami lafiya ba wata damuwa ko. Na'am, ya ce bi khilafi alladhi yabullu athiyab, sabanin wanda zai jika ma tufafi. Yace wala siyama idza kana fi ayyami shita, ya ce tun ba ma ba ya kasance wannan ruwan a kwanaki ne na ashita na sanyi. Wanda zai ce malam da sanyi, eh a wasu garuruwan ba, wasu ƙasashen ga tsananin sanyi sai ruwa kuma sha kai za Allah ya ba rahama da kake wannan nahiya ta ta Afirka, ka sha zafi sai Allah ya sauko da ruwa sai ga garin yanayinsa ya canza. Ko zama da duk za a kashe wannan fankokin za ka ga ba matsala, yanayi ya canza, ruwan da ya sauka da hadarin da ya kewaye gari sai al'amura suka canza yanayi, ko ba haka ba? To amma su wasu wajen ga tsananin sanyi sai kuma ruwa ya sauka, ko ana tsananin sanyi sai ga kankara ta sauka. Kaga ababe guda biyu Allah ya hana musu a lokaci guda bisa hikimarsa. Da kuma ga zafi sai ruwa zo, ruwa na zuwa shikenan gari sai ga yayi dama dama. In ka je wajejen su kuma Sudan, in zafi ya zafi, ko ba lokacin damuna ba ne, zafi in yi zafi yaushe ake samun sa'ida? Sai wani abu wanda ake kira al-ghubar, manufa ƙura, sai ta taso a sama. Kawai kana waje za ka hango wani jaja-jaja baki-baki ya gawaye a can sama da nisa, kamar mu ce daga nan za mu kwatanta, mu ce daga irin wajejen BUK New Site za ka hango ya to a guje za ga ana kulle ƙofofin gida, ana rufe wunduna, ana kamar wani ne kafin ya zo wajen ka kasan gatanan zuwa, ka rufe durowa, ka rufe wane ne masallacin da wallahi kun bar shi a buɗe, kafin ɗin ba zai sallata a kai ba, dan sai ku fitar da kwano-kwano na ƙasa na yashi, kai ko kun rufe ɗin ma sai ka kafin ɗin ya canza kama, saboda ko ya samu wata ƙofa sai ka ga wannan ƙasa ɗin a durowa, sai ka buɗe sai ga saman ka haka duk ƙura, tare da an rufe ƙofar ɗaki, an rufe windo, an rufe durowa, amma sai ka ga asarin wannan abin. Amma rahama ta Allah subhanahu wataala, idan wannan abin ya taso kafin ya zo duk kuka wannan, kowa zai ba da attention. Yayin da ya ƙara so Hausa, wannan na kusa da kai ma ba za a gan shi ba sai dai da fitila. Motoci gaba ɗaya za su tsaya a daina tafiya, ko ka kunna fitila ba za a ga gaban ka ban baka wasa ba. Amma ana haka kankanin lokaci, minti 10 zuwa 15, sai ga gari ya dawo fayau, komai ya tafi. To wannan abin ya fi ruwan sama canza yanayi a can haka. Ana kammala ranar watakil da bargo za kwana, kaga ana tsananin zafi dai, amma ranar da bargo za kwana, saboda ko ina za ka ji ya ɗiba kuma an da kamar sanyi, sai kai kwana 4 5 sati da wannan tasirin wannan abin ya mai garin. To haka Allah subhanahu wataala yake da ikonsa, ko ina da abin da ya sanya da yanayin da ya sanya musu bisa kudurarsa da hikimarsa subhanahu wataala.
Da haka almuhim Ibnu Uthaymeen ya ce idan wannan ruwan ba zai jika tufafi ba, baya halatta a hada sallah, saboda baligi ba zai shiga cikin damuwa ba. Yace bi khilafil ladhi yadhullu athiyab, sabanin wanda zai jika tufafi, wala siyama idza kana fi ayyamin shita, tun ba ma idan ya kasance a kwanakin manufa lokacin sanyi ba. Yace fa innahu yalhaquhu mashaqqa min jihati albalal, ya ce zai shiga takura yayin da tufafinsa ya jike, ga sanyi kuma ga tufafinka ya jike, ya kake gani? Ai takura ta yi yawa, zaka iya kamuwa da mura ko zazzaɓi ko abu makamantansu. Yace mana wa mashaqqatun ukhra, wata shiga damuwa da takura ta daban, ya ce min jihati albardi, nan na ɓangaren sanyi. Yace wala siyama inin damma ila zalika rih, ya ce tun ba ma a ce ka jike kuma ga iska mai sanyi tana kadawa ba, sai dai kaga mutum na karkarwa, ko ba gani mutum ruwa ya daka shi sai ka zo ka tarar da shi yana ta karkarwa ko saboda me? Saboda ga ruwan ga kuma wata iska mai sanyi na kadawa. Sai ya zo gida ya tuba kayan, ya tube wata ko abincin bai ci ba, ya canza wasu kayan da zai dan kwanta kan gado, sai dai ka ji ha ya samu hutu kenan. An gane? Sai daga baya tashi ya ba da labarin wahalar da ya sha. Wannan kenan. Dan haka an samu wannan, kaga hada sallah babu laifi. Yace fa inna tazdadul mashaqqa, yan hakan yana ƙara takurwa. Fa in gila, idan an ce ma dabitu albalal, to ya za mu gane gwargwadon jikewar da idan za a kaddara idan za mu yi ta ya halatta mu haɗa sallah? Mala ya ce fal jawab, amsa, huwa, sai mu ce shine alladhi idza asara at-tawb, ya ce tafaqara minhu al-ma, shine wanda idan tufafin nan ya taba shi sai ga ruwa yana daga. An gane manufa jikewa ko? Daga nan a ce zaka je ƙarshen wannan layin nan namu kafin ka sha kwana, kawai sai ka ce kafin ka kai wajen tufafinka ya jike yana daga. Kaga wannan ya nuna halaccin me hada sallah irin wannan saukar ruwan tare da me, tare da ba shi da tsananin sauka yiwuwar haka, amma zai sauka kafin ka kai can ka riga ka jike, to irin wannan ya halatta. Wanda ya fi shi yawa fa shine ya fi me, ya fi nuna cewa ya fi halatta wajen haɗe sallolin guda biyun nan. Za ga wasu ba sa son haɗa sallah, in kai magana sai taima wani tawili. A'a, bawan Allah, me ya faru? Me yasa ba ka son haɗe tsakanin salloli guda biyu a lokacin uzuri? Sai dinga gaya ma wasu maganganu wanda gaba ɗaya hankali ba zai ɗauka ba. Hakanan an samu cewa awaito daga magabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe tsakanin salloli guda biyu, haka sahabbansa, kamar yadda ya zo a sunna daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada baina adh-dhuhri wal asr, tsakanin azhar da al'asr, wal maghribi wal isha, da magriba da isha. Yace bil Madina, a Madina ya haɗe. Sai ci gaba da gaya mana miyan gairi khawfin, ba tare da tsoro ba, wala madarin, ba tare da ruwa ba. Sai nuna ma inda tsoro za a iya mai haɗe sallah, sai nuna ma inda ruwa za a iya mai haɗe sallah. Ya ce faƙila libna Abbas, sai aka ce da Abdullahi Abbas, ma arada ila zalika, wai mai annabin to yake nufi da ya haka? Qala, ya ce arada Allah yuhrija ummata, ya aikata haka ne ya nufaci kada ya sanya al'ummarsa cikin damuwa, cikin damuwa. Shi yasa malamai suka ce faɗinsa ba tare da tsoro ba ko saukar ruwa, ya ce wannan yana nuna cewa haɗa sallah saboda ruwa da tsoro ya kasance sananne ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka ambace su.
Da bai kasance kama haka ba, da shi Abdullahi dan Abbas ba zai ambaci hakan ba, ba zai ce ba tare da tsoro ko ruwa ba. Sai nuna ma in ana cikin tsoro ba amintu ba ana hada sallah. In ruwa ya sauka, ruwan sama, ana mai haɗe salloli guda biyu. An gane ko? Wanda wannan hadisin ya zo mana kamar yadda yake a Muslim daga Abdullahi dan Abbas da sababinsa cewa wata rana ya miƙe yana wa'azi tun bayan la'asar, yana wa'azi, rana ta faɗi ya ci gaba da wa'azi. Sai ne ce as-salatu as-sala, manufa a tsaya mana akan makalla wa'azin, a yi sallar magarba sai a dora, sai ya share kawai ya ci gaba da wa'azi. Ya ce as-salatu as-sala, a tsaya a yi sallah, sai ya share shi, sai ƙara as-salatu as-sala, ya ce kai wawa yi mana shiru, ya ce wawa yi mana shiru. Sai ya kawo wannan hadisin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada azhar da la'asar da magariba da isha ba tare da tsoro ba ko kuma saukar ruwan sama. Me yake nufi? Cewa mu karantarwa muke, ba laifi mu za mu haɗe magariba da isha. An gane? Da haka a wancan abin da Abdullahi da Abbas ya nuna kenan. To wannan ya nuna yanzu da za mu kaddara cewa kawai gobe mu ce jama'a za mu haɗe azhar da la'asar da magariba da isha, malam in ruwa ya sauka a saboda me? Kawai saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi, mu ma za mu taɓa yi. An gane? Shin da laifi haka? Babu laifi. Amma shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta maimaitawa? A'a. Da haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗanyi a lokuta ba a yin sa kullum, sai kai ma in za ka yi shi ne a wasu lokuta ba kullum ba. In kai haka baka da laifi, ka dace da sunna. Amma abin da ya yi a lokuta ka ɗauko kullum sai ka yi, wannan baka da dalili a ƙur'ani ko a sunna. Haka nan an rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, ko anhu ma yana cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salla bil Madinati sab'an wa thamaniyan, yayi salla a Madina 7 da 8, manufa kwana 7 kwana 8. Ya ce me az-zuhra wal asr, yayi azhar da al-asr ya haɗe su, wal maghrib wal isha, da magriba da isha. Faqala Ayyub, sai Ayyub ɗaya daga cikin wanda suka rawaito hadisin ya ce la'allahu fi lailatin matira, ya ce ina gani ya gane a daren da dararen da ruwa yake sauka. Qala asa, sai ya ce eh haka ne, ya ce eh haka ne. An gane? Don haka wannan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idan ruwa ya sauka yana haɗe tsakanin salloli guda biyu. Hakan nan na gaba an rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa, ko Nafi ya rawaito yake cewa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma kana ya kasance idan jama'a al-umara bayna al-maghrib wal isha, idan shugabanni sun hada tsakanin magariba da isha, sun hada sallah ko jama'a ma'ahum fil madari, shi ma yana yin sallah a bayan su a lokacin saukar ruwa, kuma baya inkari. Saboda inda a yanda musulunci aka taho muka ga ya tabbata daga magabata, shugaba shine limami, shugaba shine alkali, sai dai ba da lokaci ya nada wani. Shugaba shi ke gudanar da al'amura. Shi yasa da anan Hausa gaba ɗaya limami shine wa mai unguwa, mai unguwa shine limami. Haka za ka yi ta tafiya wannan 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 har ya kasance sarkin musulmi. Haka ya kasance a baya. Ranar Juma'a shi zai hau kan mambari ya muku huɗuba. Amma yanzu da demokradiyya da ta lalata al'umma, da za a kaddara a ce Da wani ciyaman ko kansila ya iya addini, ya san addini, zai hau ya yi wa'azi akan aji tsoron Allah, kada a ci kuɗin haramun. Ranar hazarsa ya ce, malam kai ma ka yi aiki da wannan jawabin naka, ko ba haka ba? Hawa mutum ka ce mutane su ji tsoron, kai kana ji tsoron Allah ne, sai ka je masallaci a da gaskiya ne wallahi, sai dawo kasuwa kawai da wajen hayaniya. Allah ya kiyaye mu. Da haka Abdullahi dan Umar yana bin limancin shugabanni idan sun hada magarba da isha a lokacin da ruwan sama yake sauka. Haka nan malamai suka ce wannan duk gaba ɗaya ya tabbata ne cewa an yi manufa a nusus ɗin nan da athar ɗin nan sun nuna mana cewa duk gaba ɗaya an haɗa sallolin nan ne saboda cire damuwa da takura ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka halattawa ba matafi ya haɗa tsakanin azhar da la'asar da magariba da isha. Malamai suka ce matafi da zai zo daga Katsina ya zo wajen Mukhtar, to ya zo kawai suna tare da shi a shago, ana azhar sai ce ni fa haɗewa zan yi azhar da la'asar, ya koma shago kuma ya zo na. Suka ce a ba haka ake nufi ba. Matafiyin da ya zo wasu ababe na shigulgula suka dabaibaye shi, ya zo ne daga nan zai je kwari soyayya, daga nan ya wambai, daga nan ya ina. To wannan shi ake magana, shi ne zai hada tsakanin salloli ko a yayin da yake tafiya akan hanya. Amma ba gaba zai kasaru a kowace sallah ya mata kasaru a lokacinta. Ina fata an gane. Haka mara lafiya wanda zai kasance wata kilguda maki, da haka in yayyo alwala zai hada azhar da la'asar, magariba da isha, saboda ya sauƙaƙa kansa, babu laifi a kaka. Ya zai hada sallah? Ya ake hada matafi ne, yadda ake sallah a gida haka zai yi. Raka huɗu azhar, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, haka zai, ba ƙasar zai ba. Kada ya ji an ce zai hada sallah sai zo ya ce zai ƙasar, a ce ya ce ai haɗe sallah aka a ai saboda lalurar da ta same ka ne a matsayinka na mazaunin gida mara lafiya. In an ce kowace sallah sai ka miƙe kayi alwala, za ka shiga cikin damuwa. To sai aka halatta ma mai haɗa sallolin nan guda biyu a lokaci ɗaya. An gane? Malamai suka ce da akwai sallolin da ba a haɗawa a lokacin, ko da lokacin uzuri ne, shine inda muka ishara a baya, a ce za a haɗa isha da asuba, ko asuba da azhar, ko la'asar da magarba. An gane? Duk waɗannan baya halatta, ba a haɗa su saboda lokutansu ba ɗaya ba ne. Kowace sallah tana da me? Tana da lokacin da shari'a ta sanya mata. Da aka mu tsaya a yanda shari'a ta tsaida mu, kada mu ƙara, kada mu rage. Wannan shine Allah ta'ala ala wa alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi ashabi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Assalamu alaikum.